Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Safiya, kashi na 34. Ya ajiye zuciya tare da zama a kusa da ni. Na fahimta. I'm sorry, Safiya, ki haƙuri kin ji? Shekara mai zuwa iwar haka insha Allah da ɗan mu a hannunmu. Sannan ina ganin ma wannan abin da ya faru shine fa dacewa da yaran. Allah ya sa mai ceton iyayensa ne. Na ce Allah ya sa mai ceto na ne. Ai ni kaɗai ce iyayensa. Ya ce right, haka ne. Amin ya rabbi. Amma still zan so a cikin bar na zauna tare da ki. Ba na son tafi bai ke kaɗai a wannan yanayin. Na girgiza kaina. Ina so a bar ni ni kaɗai. Ya miƙe, okay? Alright, zan tafi. Amma sai gobe zan koma Abuja. Ban ce masa komai ba sai ya juya. Har ya kai bakin ƙofa na kira sunansa, ya juyo. Na ce, zan matuƙar jin daɗi idan maganar mutuwar yaron nan za ta tsaya a tsakaninmu. Ba na son mutane su yi ta min maganar. Ya gyaɗa kai cikin fahimta. Na fahimta. Na gode da kika sanar da ni. Ina fita na goge hawaye na, sannan na ce, baƙin munafiki. Da sannan za ka girba abin da ka shuka. Amma na samu abin da nake so, shiru da nutsuwar da zan tsara plans ɗina. Kuma na tsara plans ɗin nawa daki-daki. Akwai plan A, akwai plan B, akwai kuma plan C. Kuma a hankali duk na nema kuma na samu abubuwan da nake buƙata da plans ɗin nawa za su yi aiki. Sai dai damuwa ta guda ɗaya ita ce, taban zai iya bajewa, tunda wata 9 kenan da faruwar lamarin. Sannan kuma takamaimai ban san inda zan duba in ga taban ba, saboda ban san a ina na same shi ba. Amma zai iya yiwuwa a cinyarsa ne ko a ƙasan bayansa. Amma kuma a ina ne, in dai yana nan sai na gan shi. Mummy ta je Abuja suka gama jeransu, ta dawo tana ta labarin yadda gidan yayi kyau. Har da ƙara kawo min wani list ɗin na abubuwan da ta lura in aka saka za su ƙara wa gidan kyau. Na karɓa kawai na ajiye, na ce zan siya. Amma ni ba da niyyar yin koda sati ɗaya ne a gidan, ballantana haɗin damu da kyansa ko rashin kyansa. Ranar kamu suka zo ita da wasu cousins ɗin Daddy, suka gama hidimarsu, suka fesa min turare suka tafi. Ranar da ta saka za ta yi taron ta zo, ta yi taron ta a event center ɗin da ta kama, kuma ban san wani uzuri ta ba wa mutanen da suka je gurin ba na rashin zuwan amarya. Daga nan kuma sai aka fara shirin tafiya Abuja. Twins na ta tsokana ta wai za su ga kukan rabuwa da Daddy, amma ko kwalla ban yi ba. Shine dai kamar zai yi kukan. Na zo na yi min nasiha bin miji da haƙuri da kiyaye dokokin Allah da sauransu. Amma ta kunna hagu suka shiga suna fita ta kunnen dama. Sai da zan tafi sannan na je na durƙusa a gaban Daddy na riƙe hannunsa na ce, "Daddy, dan Allah ka yafe min dukan ɓacin ran da na saka ka. Insha Allah zan gyara komai. Ko ba da ni ba ko dan kai." Ya ɗau wani jikinsa ya rungume ni ya ce cikin karyayyen murya, "Na yafe miki Safiya. Ni ma ki yafe min. Duk abin da ya faru da ke ya faru da ke ne saboda gurguwar shawarata, saboda rauni na." Sai na ɗago daga jikinsa, na kissing ɗin kumatunsa, sannan na juya na tafi. A Abuja muna zuwa muka tarar da Safina a gida. Sai da na ganta sannan na fahimci abin da Mummy take faɗa. Ta canja ga baki ɗaya, kana ganta ka san tana cikin damuwa. Har da akwatinta ta ce kwana za ta yi a gida. Wai mijinta baya nan yayi tafiya. Mummy ta fara faɗa. Tun tafiyar da kika ce yayi har yanzu bai dawo ba? Safina ta kalle ni na ɗauke kai sai ta ce ya dawo, sake komawa yayi. Kuma na san ƙarya take. ‘Yan bikin Abuja ne dai suka samu gani na tunda a gida aka yi. Amma a ɗaki na wuni. Sai dai duk mai son ganin amarya ya hau ya gani ko kwalli ba a idona ya juya ya tafi. Sai da Hajiya ta zo sannan na sauka gurinta saboda ba za ta iya hawa saman ba, kuma tana da matsayi mai girma a gurina. Ba zan iya cewa ba za ta ganni ba. Na sauka ita ma ta zauna ta yi min nasiha da kuma bani labarin Ammi. A lokacin ne na kuka, shi ma ba kukan auren ba ne ba, kukan kewar mahaifiyata ne. Ko ya rayuwata za ta kasance da a ce tana da rai? Sai ne kwanciya ta a jikin Hajiya a nan falon, har aka ce ga masu ɗaukar amarya nan sun zo, sannan Mummy ta kama ni muka koma sama. Haka ta aikin shirya ne, ta shafa min wancan, ta goga min wancan, ta barbaɗa min wancan. Ta zuba wani abu a kofi ta bani na shanye. Kayan nan fa sai kina amfani da su na gaya miki. Na fahimci ba san amfani yake yi da su ba. Kin ga Safina har ta ƙarar da nata, yanzu zan ba da oda a kawo mata wasu. Mazan ne sai da irin waɗannan dabarun, ballantana nata mai shegen taurin kai. Sai na fake da shiga ban ɗaki don kawai in dakatar da ita da maganar mijin Safina, in dai ba ina son wannan kai amarya ya tarwatse ba. A haka aka ɗauke ni, na ɗauka gidan Muktar ɗin za a kai ni, sai na ga an fara kai ni gidan Uncle Ahmad. Sai a lokacin da tuna ko su Salima ban gani a gidan mu ba, ballantana Umma. Aka zauna da ni a gaban Umma, Mummy ta fara jawabin bada amana ta. Dama yakki ce, daga gida ta fito kuma za ta koma gida. Ba dan ma Allah ya haka ba ai da ke ce mai kai ta ɗakin mijinta. Sai Umma ta ce, haka ne, Allah ya riga ya babu yanda za mu. Jarabawa ce Allah ya yi mana, Allah ya ba mu ikon ci baki ɗaya. Mummy ta ce, wace jarabawa kuma kike magana akan ta? Yarinya da yarki ce kuma matar ɗanki, kuma uwar jikokinki nan gaba.
In kin rungume ta kanki kika yi wa, in kin watsar da ita ma haka. Abin da na sani dai, Safiya bangon sukari ce, duk wanda ya jingina da ita sai ya ji zaƙi. Idan ma ke baki jingina ba, an jinginan miki, kuma kin ɗanɗana zaƙinta. Da kyar aka lallaɓa Momi ta yi shiru. Umma tana ta cewa ita ba wani abu ta faɗa ba, Momi ce ta yi mata rashin fahimta. Ni dai kawai ina jin su, ko Umma ta karɓe ni ko kar ta karɓe ni, dama ba zama na je yi ba. Mutanen da suke wurin sai suka ɗauka kawai rigima ce su Momi suke yi irin ta faccaloli. Daga nan sai gidan Muktar. Gida ya cika da ƙamshi mai daɗi da kuma sanyin AC. Aka wuce da ni bedroom ɗin da suka ce shine nawa. Aka zaunar da ni. Masu nasiha na yi, masu tsokana na yi. Ni dai ina lallaɓa ina jin su. Ina kuma Allah Allah su tafi su bani guri. Dan maganar Umma ta ƙara tada min tsana auren da kuma nata baki ɗaya. A haka har aka watse. Saboda ban gayyaci ƙawayena ba, ya sa Mummy ta ce Safina ta zauna da ni, ka a bani ni kaɗai. Amma suna tafiya na buɗe fuskata ina kallanta, tana da nada na awaya. Na ce mata, "Za ki iya tafiya." Ta miƙe tsaye ta ɗauki jakarta, dama ai ba zaman kaina nake ba, saka ni akai. Kuma ina da gidan miji ni ma wanda ya fi wannan ma. Ni murmushi. Shi ya saka na ga kin bar gidan mijin naki kin taho gida. In har gidan mijin naki da daɗi, da ki zaman ki mana a can. Ta yi murmushi sannan ta ce min, "Lallai. Rashin sani Hausawa suka ce ya fi dare duhu, amma babu komai. Nan gaba kaɗan zaki sani ai. Zaki gane irin daɗin da nake ji a gidan mijina, ko kuma in ce zaki gani da idonki." Ta ƙarasa magana tana shafa mararta. Na kalli marar sannan na kalle ta, ina jin zuciyata na ƙuna. Ta yi kamar za ta tafi, sai kuma ta sake juyowa ta ce, "Fata na shine dan da zan haifa ya kama da shi sak. At least ki rage zafi idan kun haɗu kin gan shi. Kafin lokacin ki ji daɗin mijinki, ina yi muku fatan zaman lafiya da zuri'a mai albarka." Na yi ƙoƙarin danne zuciyata da already dama a kusa take, amma sai hakan ya ƙi yiwuwa. Ina ganin kuma yana da iyakarsa. Space ɗin pretending da haƙuri ya ƙare a zuciyata. Na ce, "Babban matsalar ki a rayuwa, Safina, shine kina da cutar ƙarya, ke maƙaryaciya ce." Ta girgiza kai tana murmushi. "Eh, ni maƙaryaciya ce. Amma a wannan karan, Safiya, ba akan wannan ba. Idan baki yadda ba, ki kira sa ki tambaye sa, idan ma zai daga kiran ki kenan. Dan ma ba shi da namba ki yanzu. Ko za ki gwada? In baki da namba ɗinsa in baki, wataƙila ya ga miki irin yadda ya haukace a kaina. Oh, na manta fa ke mata aure ce, ko waya ba za ki iya yi da shi ba. Allah ya baki sa'a sa naki mijin ya mutu a kanki." Na miƙe da sauri, sai dai sauri ta fita daga ɗakin. Ban haƙura ba, na bi ta har falo, sai dai sauri ta yi hanyar fita, har tana harɗewa kamar za ta faɗi. Na kira sunanta, "Safina." Ta tsaya sannan ta juyo still da murmushi akan fuskarta. Na ce, "Ba zan tambaye ki abin da na yi miki a rayuwa kika yi min abin da kika yi min ba. Ba kuma zan yi miki fatan a yi miki abin da kika yi min ba, saboda hakan kamar sauƙi ne a gare ki. Amma ki jira ni, ina nan zuwa a gare ki. Da kaina zan ɗauki fansa a kanki, ba zan jira alhaki ba. Sannan lokacin da na gama da ke, zaki da na sanin ranar da kika ɗora idonki a kansa." Na juya na koma ɗakin da na fito, na koma na zauna a gurin da na tashi. Amma kuma zaman sai kasa yiwuwa, na dinga kaɗa jikina gaba da baya. Ina dunƙula hannuna ina ƙara warewa. Na san da Dr. Salma za ta gani a wannan yanayin, da tabbas gado za ta bani. Zafin da nake ji a zuciyata ko maƙiyina bana yi masa fatan ya ji irinsa. Na san cewa Safina maƙaryaciya ce tun muna yara, amma sai na rasa dalilin da ya saka yau na bari kalaman da suka taɓa ni har haka. Me ya saka na kasa yadda cewa ƙarya take yi yanzu? Me ya saka nake tunanin gaskiya ta faɗa? Me ya saka rayuwa za ta zo min da haka? Me ya saka nake fuskantar jarabawa ta kowane ɓangare na rayuwata? Me ya saka nake wa Muhammad irin wannan zazzafar soyayyar, alhalin yana mijin ƴar uwata, ni kuma ina matar wani? Ban san mintuna ko awannin da na kwashe a haka ba, sai ji ne an buɗe ƙofar ɗakin an shigo. Ban kalla ba, amma na riga na san ko waye. A karo na ba adadi na ji ina fatan ina ma a ce kisan kai halal ne, da yau Muktar ba zai kwana a duniya ba. Ya ƙarasa shigowa ya zagayo gabana ya tsaya. Ya sha kwalliya irin wacce ban taɓa ganin shi a cikinta ba. Fuskarsa ɗauke da farin cikin da ban taɓa ganin shi a cikinsa ba. Ya ajiye ledojin hannunsa. "Amaryata." Na ɗaga jajayen idanuna ina kallon sa, kuma ina ga idanun sun tsorata shi. Dan lokaci ɗaya na ga murmushin fuskarsa ya ɓace. Amma sai ya ƙoƙarin ci gaba da kasancewa cikin nutsuwarsa. Ya jawo kujera gabana ya zauna, yana ci gaba da kallon fuskata. "Lafiya kike?" Ya tambaya cike da nuna kulawa. Na girgiza kaina. "Ba lafiya nake ba. Bana ma kusa da lafiya." Na faɗa da muryata mai cike da ɗaci. Ya ɗan yi gyaran murya. A fuskarsa ina ganin yanayi da yawa, cikinsa har da tsoro. "Me ya faru kuma? Gaya min. Za ki iya gaya min koma menene?" Na ce, "Koma menene?" Ya ɗan yi ƙaramin murmushi. "Eh, koma menene?" Na gyara zamana na cire mayafin da yake jikina, na ajiye. Na ce, "Okay. Bari mu fara da abin da ya fi muhimmanci. Kana son sanin abin da ya faru da ni? Fyaɗe aka yi min." Na faɗa ina ƙure shi da idanuna. Ya saurin ɗauke idonsa daga cikin nawa. Sai na saka nuna na juyo da fuskarsa zuwa gare ni. Ranar 13 ga watan Julai wani ya kira ni. Lokacin ina tare da Muhammad a restaurant.
Ya yi min ƙaryar Daddy ba shi da lafiya. Ya kira kansa da suna Mustapha, kuma ya irin kalan muryar Mustapha. Sanda na fito, ya shaƙe ni ta hanyar rufe min bakina da hancina. Sannan ya min allura ta ƙwaya mai saka bacci, ya yi kidnapping ɗina, ya kai ni. Ni shiru ina tunani, sannan na ce, "Ban san ina ya kai ni ba. Ka san me yasa?" Ya haɗiye yawun tashin hankali a maƙogaransa. Kuma ina ganin siririn gumi yana silalowa ta saman goshinsa. "Me yasa kike gaya min wannan, Safiya?" "Ba na buƙatar in sani." Ya faɗa yana ƙoƙarin tashi tsaye. Sai na kama hannunsa na riƙe gam, sannan ni ma na miƙe. Oh. Ai dole ka sani. Kai fa mijina ne, ka manta? Dole in gaya maka kuma dole ka sani. Ta yaya za mu fara aure da ɓoye wa juna maganganu irin waɗannan? Mutumin ya ɗauke ni ya kai ni wani guri da ban sani ba. Ya ɗaure min idanuna, ɗaurin da har nake ji kamar ƙashin kaina zai tsage. Ya min fyaɗe. Ya ƙwace hannunsa tare da saka sai ya rufe kunnuwansa. "Na gaya miki ba na son ji. Na san kin faɗi wani abu mai kama da haka, amma ba na son in san yadda abin ya faru daki daki. Me yake damun ki ne wai?" Ya faɗa da ɗan faɗa-faɗa a cikin muryarsa. Na sake matsawa gabansa, ban damu da bambancin girman jikinsa da nawa ba. Na ci gaba da magana. "Fyaɗe min, Muktar. Fyaɗen da ya ɗauke dukkan wani abu da nake da shi a rayuwata. Komai, har da abubuwan da ban riga na samu ba ma. Ya kashe ni a wannan ranar. Dan a yanzu babu abin da ya saura a tare da ni, sai baƙin ciki da zafin zuciya, da tunanin tarin abubuwan da na rasa." Na faɗa hawaye suna zuba daga idona kamar an buɗe famfo. Cikin rawar murya ya ce, "Ki haƙuri, Safiya, ki haƙuri da hakan ta faru da ke." Na ce, "No, no, ba yanzu ba. Ai ban gama baka labarin ba." Ya sake min wata allurar. Bai damu da ko jini na zai ɗauka ba ko kwakwalwata za ta buga. Ko zan zama 'yar shaye-shaye sanadiyar hakan, ko kuma zan rasa raina baki ɗaya. No, bai damu ba. Ya sake yi min wata allurar. Bayan ya yi min fyaɗe, sai ya ɗauko ni a cikin maye. Ya dawo da ni gida mai ya wasar da ni a bakin hanya kamar wata rababban tsimma. Wannan abin ya rusa yadda da ke tsakanina da mahaifina. Har yau Daddy bai yadda cewa ba shaye-shaye na je ne ranar ba. Kamar yadda bai yadda cewa ba zina na aikata na samu ciki ba. Fyaɗen ya zama sanadiyar da na samu ciki, sanadiyar da na haifi ɗa ba tare da aure ba. Wannan tashin hankalin kaɗai ya wuce misali. Ya rufe idonsa tare da jingina kansa a jikin bango, gumi yana bin goshinsa zuwa fuskarsa. Sannan ya sake tambaya, "Me yasa kike gaya min wannan, Safiya?" Na ce, "Kai ka tambaye ni, kai ka tambaye ni me yake faruwa da ni, shi ya saka nake baka labari." Ya ce, "Ban so jin duk wannan ba, don Allah ki daina gaya min." Sai ya juya da sauri ya hanyar fita daga ɗakin. Na bi shi nima da sauri na je na sha gaban. Na bi shi nima da sauri na je na sha gabansa, na tsaya muka ci gaba da kallon juna. Na tabbatar ya hango tarin tsanarsa da take cike da cikin idanuna, kamar yadda nima na hango tsoro da rashin gaskiya da suka cika nasa ida. Murya can ƙasa na ce masa, "Amma kar ka damu, mijina. Kowaye ya aikata min hakan, na yi alƙawari tun a lokacin da yake aikatawar sai na gano kowane ne shi, kuma sai na yi komai zan yi don na kashe shi. Sai na ɗauki rayuwarsa kamar yadda ya ɗauke tawa." Na sauke ido na ƙasa sannan na matsa na bashi hanya. Bai ƙara cewa ƙala ba, ya buɗe ƙofa ya fita. Na saka hannu na rufe ƙofar, na murɗaki, sannan na dawo na koma inda nake zaune na ci gaba da zama. Ido na akan frame ɗin da aka yi wa ɗakin ado da shi. Na san na kwafsa, na yi babbar kwafsawa. Dan yanzu ya tabbatar na gano shi, kuma zai yi dukan ƙoƙarinsa ya ga cewa ya kare kansa. Amma bai dame ni ba. Na fitar da ɓacin ran da yake cikin zuciyata kuma na ɗan ji sanyi. Na sauko daga kan gadon, na jawo ledojin da ya shigo da su. Kaji ne a leda manya-manya masu zafi, ɗaya kuma drink ne masu tsadar gaske. Sai ɗaya kuma fruits. Wato ya shirya shan shagali a wannan ranar sosai. Na jawo kaza ɗaya, na buɗe, sannan na ɗauko drink ɗaya. Ba zan iya planning fita daga cikin wannan matsalar cikin yunwa ba. Da safe tun kafin in bar kan sallayata, na ji tashin motarsa. Na yi mamakin ina zai je da sassafe. To ko guduwa zai yi ne, amma ba na jin zai gudu, ba yanzu da yake ganin ya same ni ba. Wajen ƙarfe 10 safe sai ga Salima ta kawo mana abinci. Ta shigo har bedroom muka zauna, tana ta yi min hira. A lokacin na fahimci kamar su ba su san abin da ya faru da ni ba, ba su san zancen ciki na ba. Kamar iyayen ne kaɗai suka sani, sai Muktar kuma. Ta ce, "Na ɗauka Umma za ta so auren nan sosai saboda yadda take son ki a baya tana goyon bayan ki. Yanzu sai na ga duk ta yi wani iri, ba ta wani murna da bikin. Amma ita ma za ta ware insha Allah, tunda muna son ki mu da yaya." Ta ƙarasa tana yi min murmushi. Na ƙirƙiri murmushi ni ma. Ni ma ina son ku, kuma na gode da abincin. Don ko kicin ɗin gidan ma ban san inda yake ba. Ta miƙe tsaye tare da jan hannuna, "Tashi mu je mu zagaya to. Yayi bai zagaya da ke ba? Ina yake nema?" Na ce, "Ya fita, wani abu na gaggawa ne ya taso. Kuma ki bar shi ki yi zaman ki kawai. Zan zagaya in anjima. Yanzu na gaji." Sai ta murmushi ta koma ta zauna. "Amarya, amarya, dole ki sha gajiya, yarinya." Ni kamar ban fahimci abin da take nufi ba. Ban zagaye gidan ba kuma ban da niyyar zagayawa. Dan da a ce ban ɓace raina ya rinjaye ni ba, da yanzu ina hanyar gidan iyayena.
Ban jin haɓin ba gidan Muktar zan ɗora tukunya. Sai wajen azahar ya dawo. Sai a lokacin ne kuma na zauna ina cin abincin da Salima ta kawo min. Na ji shigowarsa amma ban waiga ba. Sai ya zo ya zauna akan kujera a kusa da ni. Na juya na kalle shi. Na ga murmushi akan fuskarsa. Ki haƙuri, na fita na bai ke kaɗai. Na je ne na ga wasu abokanai na. Daman jiya suna taimakon mita ban shigo da su sun ga amarya ba. Ni kuma na san ba za ki so hakan ba. Na ci gaba da shan kunun madarar da yake cikin kofi a hannuna ba tare da na kalle shi ba. Ya jawo kwandon abincin ya buɗe ya ce, "Salima ta ce min dama za ta kawo mana abinci. Ta kyauta. Dama ko breakfast ban yi ba. Jiya ma ko dinner ban ci ba." Na ci gaba da yin shiru na har ya gama zuba abincinsa. Ya dawo ya zauna sosai yana ci, sannan ya ce, "Safiya, na ji daɗi da muka yi maganar nan jiya. Na ji daɗi da kika fitar da magana kuma zuciyarki ta saki. Maganar ta fahimtar da ni abubuwa da yawa. Ban ji daɗi ba da na ji irin zafin da kike ji kuma ba da abin da zan iya yi a kai. Da a ce zan iya goge miki wannan bakin cikin da wannan tarihin, da zan goge miki shi, amma ba zan iya ba. Abin da zan iya kawai shine a matsayina na mijinki a yanzu, in tabbatar na baki dukkan kariyar da ta dace da ke a yanzu. Yanda babu wani abu da zai kuma samun ki koda wanda bai kama kafa wancan ba ne. Zan kare ki koda ku a ce da rayuwata ne. Zan tabbatar baki sake zubar da wani hawayen ba, sai dai na farin ciki." Na ji kunun da nake sha ya tsaya a wuyana ya ki wucewa. Idan da akwai abu guda ɗaya da na fahimta game da Muktar, wanda duk tsawon shekarun da na san shi ban fahimta ba sai yanzu, shine mutum ne mai tsananin kansa wanda zai iya rena miki hankali da daɗaɗan kalamai, har ki daina zargin sa, inda shi kuma zai iya cutar da ke a zahiri da baɗini. Na ajiye kwaf ɗin hannuna ina kallon sa na ce, "Kar ka damu mijina, kar ka samu damuwa. Na shiga damuwa ne jiya, shi ya saka hannu waɗancan maganganun, amma magana ta riga ta wuce." Na ɗan yi murmushi. Jiya kamata ya a ce ya kasance daren mu na farko, amma na lalata shi. Ka yi haƙuri. Ya yi murmushi. Na yi tsammanin zai rungume ni. Na yi tsammanin zai rungume ni ko ya min kiss, amma duk bai ko ɗaya ba. Na ci gaba da tsammanin ko zai taɓa ni, amma still shiru. Har ya gama cin abincin ya tashi ya ɗauke kayan gurin, bai ko taɓa hannuna ba. Da daddare ya fita da kansa, sai gashi ya dawo da abinci, ya ce in ji Umma. Ya zauna ya gama cin kayansa, kawai sai ya miƙe. "Sai da safe darling, zan kwanta da wuri." Ya hamma. Na gaji sosai. Gobe kuma ina da appointment. Ya sunkuyo ya kisan kumatuna, sannan ya shiga ƙofar da nake tunanin ɗakin sa ne a wurin. Na ajiye wayata da take hannuna ina kallon ƙofar. Lalle ma wannan mutumin. Tabbas akwai abin da yake shiryawa. Amma me yake shiryawa? Mutumin da tunda aka ɗaura auren nan baya iya ɗauke hannunsa daga jikina in dai muna tare. Shine yanzu zan yi kwana 2 a gidansa ba tare da ko hannuna ya riƙe ba? Washe gari ma ya sake fita da safe. Salima suka dawo tare da yaya, ƙanin Muktar mai suna Dadi. Suka kawo mana abinci. Sannan ta kwashi kayan jiya ta tafi da su tana ta sauri. Dan yayi ya ce ba zai jira ta ba, in ta daɗe, tafiya zai yi ya batta. Ba su jima da tafiya ba ne ba kuwa, wacce ban taɓa tsammani ba, an ta hajju. Aka yi knocking, na tashi daga kwanciyar da nake akan kujera. Na je na buɗe, ina expecting Salima ce ta dawo. Tunda da Muktar ne ya san ƙofa a buɗe take, shigowa kawai zai yi. Ina buɗewa muka haɗa ido, ta yi murmushin ganin yadda fuskata ta cika da mamakin ganinta. A rataye aka bari ta baby carrier ce, a cikinta kuma akwai baby. Ni iyakacin ƙoƙarin hana kaina kallon bebin. Ni ƙoƙarin rungume ta, sai ta ja ni gefe ta ce, "Zaki matse bawan Allah yana baccin sa." Ni dariya. "Sanda zuwa anti, ya aka kika san gidan nan?" Ta ce, "Momin ki na kira ta bani address. Mun zo gari ai tun last weekend. Na so shiga gidanku ranar bikin ku, amma bana son in shiga da Junior." Sai kuma ta fara kalle kalle. "Ke kaɗai ce dai ko?" Ni murmushi tare da bata hanya ta shigo sosai. Ni kaɗai ce. Amma tana shigowa sai na rufe ƙofar na kuma murɗake. Dan bana son Muktar ya mana zuwan bazata, ya ji wani abin da ba zan so ya ji ba. Ta je katuwar baby bag ɗin da take hannunta, sai kuma ta kunce baby carrier ɗin, ta sako da shi ta kwantar da shi akan kujera. Sarkin san jiki, yanzu zaki ga ya tashi inda ya daina jin ɗumin mutum a jikinsa. Na bi shi da kallo, ya yi girma sosai fiye da yadda na gani a hoto. Ba za ka taɓa tsammanin bakwai ni aka haife shi ba. Ya ma fi kyau a zahiri, ya turo harshen sa waje yana tsotsa kamar yadda yake yi ranar da na fara ganin sa. Na ɗauke idona daga kansa, sannan na gaishe ta. Ta amsa, "Ya taro, an sha biki. Allah ya sanya alkhairi. Na so zuwa ai, to kuma Abdul yana busy shi ma ranar, ballantana ya zo na min da Junior, kuma bana son na je da shi gidan bikin saboda Sa'adatu." Ni shiru ban ce komai ba, sai ta ce, "Zaki mamaki in na ce miki mutane da dama sun yadda ni na haife shi." Ta yi dariya. Har gida ake zuwa yi min barka, har da masu kawo min kayan barka. Ta ɗauko min wani set ɗin kayan wasa daga cikin jakar gabanta. Ta ce, "Kin ga wannan ma? Da zuka ban fito wata makociyar mu a nan garin ta shigo ta kawo masa. Suna ta tsokana Abdul wai sai da zai yi aure sannan aka yi masa gani." Na sake yin shiru kaina a ƙasa, ina wasa da yatsun hannuna. Ta ci gaba. Amma na san Sa'adatu tana ganin sa za ta gane shi.
Kuma ban sani ba ko kun gaya mata yana wajena. Tunda dai ta san sanda ta baro ni babu ciki a tare da ni, kuma watanninsa za su yi daidai da haihuwarki. Za kuma ta iya gane kamar ni. Na sake kallon sa, yana ɗan ɗiban kama da Daddy. Amma kuma in dai ba kana tunanin haka ba, haka kawai ba za ka kalle shi ka faɗi haka ba. Sai dai in dama kana zargi. To ko Muktar in ya gan shi zai gane shi? Kamar amsar tambaya ta, sai na ji an buga ƙofa. Na miƙe ina jin faɗuwar gaba, na je na leƙa na ga shi ne. Amma kuma ai ba zai kawo komai ba dan ya gana da baƙuwa mai jariri. Na buɗe ƙofar na bashi hanya ya shigo. Ya zaki rufe ƙofa? Ke da waye? Sai ga Anty Hajji a zaune. Na ce, mata abokin Daddy ce. A fuskarsa na ga alamar bai santa ba. Ya gaishe ta ta amsa, sai ya wuce zuwa ɗakinsa. Ina zama ta ce min, me zaki zauna ki? Tashi ki bi shi. Bari an haɗa wa yaron nan madara, na ga yana ƙoƙarin tashi. Ta ɗan lakuce masa fuska a cici. Na wuce ta na shiga inda Muktar ya shiga, wani ɗan korido ne da ƙofofi guda biyu. Na buɗe ɗaya sai na ga falo ne kuma yana da ƙofa daga waje. Na rufe na buɗe ɗaya ƙofar. Sai na gan shi a ciki yana ƙoƙarin cire rigarsa. Na tsaya bakin ƙofar muna kallon juna. Na yi zaton zai fasa cire rigar, amma sai na ga ya ƙarasa cirewa yana kallo na da wani yanayi da na kasa fahimta. Ya ajiye ta akan gado, sannan ya fara ƙoƙarin cire dogon wandon jikinsa. Zuciyata ta fara dukan tara-tara, ina jin tsoro. Dan ban taɓa ganin babban namiji yana cire kaya a gabana ba, kuma daga ni sai shi a ɗaki ba. Sannan kuma da tsammanin zan ga abin da nake nema, abin da na zo gidan dan in gani. Ya cire wandon ya ajiye shi ma, ya zama daga shi sai singileti da gajeren wando. Na fara bin jikinsa da kallo a hankali tun daga kan kafaɗarsa har zuwa rabin cinyoyinsa da suke a waje, zuwa ƙafafuwansa. Sai da na kai ƙasa sannan na sake dawowa sama. A lokacin muka haɗa ido, yana min murmushi. Na ɗauke kaina daga fuskarsa na kalli gefe. Yi dariya, to ya? Kallon ya ishe ki haka da iya abin da kika gani ko in ƙara buɗe miki? Ni gyaran murya. Yau ma ka sake fita da wuri baka ci abinci ba. Ina ka je? Na faɗa a ƙoƙarina na canja topic ɗin. Ya fara tahowa inda nake. Sai na ga ya ƙara yin girma har ya ɗan tsorata ni, amma na dake na ƙi motsawa har ya ƙaraso inda nake. Kina so ki ga fiye da haka? Ya faɗa da daskararriyar murya. Na kalle shi cikin ido na ce, eh, zan so in gani, amma ina da baƙuwa a falo. So a bari sai zuwa wani lokacin. Sai ne sauri na buɗe ƙofa zan fita, sai ya saka hannu ya mayar da ita ya rufe. Na juyo muka sake haɗa ido. Yanayin da yake cikin idanunsa ya so ya tsorata ni. Idan na ce ni kuma yanzu nake so fa? Baƙuwar taki ta jira. Na yi ƙoƙarin tura sa baya, amma ko motsi bai yi ba. A'a, ba za ta jira ba, sauri take yi, tafiya za ta yi. Ya yi ƙoƙarin haɗa bakinsa da nawa, sai na zame ta ƙasan hannunsa na koma cikin ɗakin. Ya juyo yana kallo na tare da jingina bayansa da jikin ƙofar, yana murmushi. Okay, okay. Na yadda, mu bashi zuwa wani lokacin. Amma in kina son fita daga ɗakin nan sai kin yi min kiss tukunna. Sai in baki hanya ki fita. Na yi miki alƙawari kiss kawai shikenan. Na girgiza kaina. Na tsara yi masa kiss ɗin, ba don komai ba don in ga abin da nake son in gani. Amma ba a nan ba. Ba a cikin ɗakinsa ba, ba lokacin da ya fi ni ƙarfi sau 10 ba. Wayata da take hannuna ta yi ƙara, namba ɗin Momi. Na ce ina kallon wayar. Kaga tana kira na har ta gaji da jira. Dama ta ce min tafiya za ta yi. Sai kuma ya ajiye zuciya ya matsa daga bakin ƙofar. Ya koma ya zauna a bakin gado. Shikenan, je ki. Babu daɗi a babba kuwa tana jira. Na wuce shi na hanyar fita. Na yi tsammanin zai tashi ya kama ni saboda sha'awar da na gani a idonsa ba kaɗan bace ba. Sannan wani abu a zuciyata yana gaya min ba don baƙuwa ya bani na fito ba. Ina koma falo na tara har ta gama bashi abinci ta saka shi a kafaɗarta. Na wuce kicin na haɗo mata duk abin da na san za ta so na kawo mata. Ta yi min godiya sannan ta ce, ba zama zan yi ba ma, na ga mijinki ya dawo. Ta ce, ko zan bi miki shi in je unguwa in dawo? Ta faɗa tana murmushi. Sai na fahimci ba wai dan za ta je unguwa ba ne, tana so ne kawai ta bani dama in ga Junior sosai. Amma sai na ji bana son hakan, musamman da Muktar a gidan. Amma kuma ina so. Na girgiza kaina. A'a, ba zan iya ba, kan je in yi masa wani abin da ba daidai ba. Ban iya riƙon jarirai ba. Idan na ɗauke shi ya zame ya faɗi fa, ko in ya fara kuka ya zan yi masa? Me zan bashi in ya ji yunwa? Ta yi murmushi ganin yadda duk na rikice. A'a, tsaf za ki riƙe shi. Ina so ku kasance tare ko na awa 1 ne ko 2, yanzu zan dawo. Akwai wata friend ɗina Zainab Aliyu, tun secondary muke tare da ita. Kwanan baya ta yi bikin ‘ya'yanta ban samu zuwa ba, shine yanzu zan leƙa in yi mata Allah sanya alkhairi. Ba daɗewa zan yi ba. Zan kuma nuna miki yadda za ki komai. Na gida kai ina jin daɗi a raina. Ban taɓa kasancewa da jarirai ba kamar yadda na gaya mata. Tun ina da shekara 5 aka haifi twins. Don haka ba zan iya tuna komai akan jariran ta kansu ba. Daga kansu kuma babu inda aka sake haihuwa a cikin gidajen da nake zama. Gidan Uncle Ahmad ma Salim da Salima ne a auta, shekara 1 kuma na basu. Ta miƙo min shi, yadda zan ɗauke shi ma sai da ta nuna min. Sai na ji ya min nauyi fiye da yadda na yi tsammani. Ya fara mutsu-mutsu, na zaro ido, zai faɗi. An take karɓe shi zai faɗi. Ta yi dariya sosai, amma sai na ga na gyara riƙonsa da kaina ba tare da an gyara min ba.
Sai ta nuna min yadda zan haɗa masa madara idan ya ji yunwa, da kuma lokacin da ya kamata a ce ya ji yunwar. Ta nuna min yadda zan saka carrier ɗin a jikina, in kuma saka shi a ciki idan zai yi bacci. Ta nuna min yadda zan canja masa diaper da kuma kayan wasansa da ya fi so. Tana tafiya na kwashe sa da kayansa na tafi da shi guest room ɗina. Na rufe ƙofa, sannan na kwantar da shi akan gadon ɗakin ina kallon sa. Ya ƙura min ido yana kallo na. Maybe ya ga fuskar da bai sani ba. Na shafa hancinsa da ɗan yatsa na ce, "Hey you, ya kake?" Sai kawai na ga ya kai yatsan nawa wawura, ya kama shi da hannu biyu, sannan ya ja shi zuwa bakinsa ya kama tsotsa yana kallo na. Na buɗe ido, da gaske ne kenan abin da ake gaya min a kanka? Da gaske ne kenan kai acici ne? Sai kuma na fara jin tsoro. To idan hannun nawa akwai cuta fa a jiki, idan ya ɗauki cuta a hannun nawa fa? Ne ƙoƙarin zare ɗan yatsa na daga bakinsa da hannunsa, amma ya riƙe sosai da ƙarfin da ban ɗauka yana da irinsa ba. Na ce, "Hey, me Anty Hajja take baka ne kake da ƙarfi haka? Saka min ɗan yatsa na." Ban an karɓa sai ji ne ya gantsa min cizo. Ni sauri na zare hannuna ne kamar na ji zafi. Me ne maka? Ka daina cizon hannun da yake baka abinci. Sai na ga yayi dariya. Dariya da bakin da babu haƙori ko ɗaya. Sai ni ma ne murmushi. A raina ina wa Anty Hajji godiya da ta bani wannan damar. A nan muka yi bacci tare da shi, ina tashi na ji Muktar ya sake fita. Na ɗauko wayata ne oda ɗin abinci a online, sannan na je ne sallah. Kafin idar har ya tashi ya fara rigima. A rikice na haɗa masa madara na bashi, sannan na canza masa diaper da kaya. Na ɗauki hotonsa, sannan na ɗauki hoton mu ni da shi. Sai kuma na ji zuciyata ta karye sanda na ji sallama Anty Hajjo. Na yi Allah isa ga mutumin da ya saka ba zan zauna da ɗana ba. Na yi Allah isa ga al'ummarmu da suka tilasta min rabuwa da ɗana. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 35. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya mu rubuce da like da kuma da kashi biyar ɗin farko da na ƙarshe don ba ta damar lashe wannan gasa.